An fara gudanar da aikin tiyatar ido kyauta ga mutum sama da 500 daga gidauniyar Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal Foundation. A ranar Asabar 18 ga watan 11 shekara ta 2023 aka fara gudanar da aikin idon ga mutum sama da 500 a asibitin ido ta Eye Center da ke Tsohuwar Kasuwa cikin garin Katsina. Da yake bayyana wa manema labarai yadda aikin ke tafiya, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na gidauniyar, Alhaji Usaini Kabir, ya bayyana cewa.
Wallahi aikin daman already an riga an saba yi sama da shekara kusan 7 da ta wuce ana yi. Shi Alhaji Dahir Bara'u Mangal ya ɗauki yake ɗaukar nauyin yin aikin. Su yawanci mutane, saboda yadda suke jin daɗin aikin, suna nuna godiyarsu sosai, kuma godiyar ita ke sanyawa yake ƙara jin ƙwarin gwiwa na ci gaba da yin aikin, kamar yadda ya ɗauki alƙawari zai ci gaba da yi duk bayan wani lokaci. Kuma mu kanmu muna jin daɗi wanda muke gudanar da aikin, muke tafiyar da aikin, muna jin daɗin yadda mutane suke godiya. Kuma insha Allah za ya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan aikin har illa masha Allah. Yanzu an tantance akalla sama da mutum 500 da wani abu za su amfana da wannan aikin, daga waɗanda aka ba magani, waɗanda aka ba glasses, da kuma waɗanda ake ci gaba da yi masu surgery yanzu haka. So waɗanda za su amfana da wannan aikin sun kai sama da mutum 500.
Wasu masu lalurar da suka amfana da wannan aiki na ido sun nuna jin daɗin su tare da godiya ga Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal bisa wannan aiki da yi masu kyauta.
To, wani kira gare ka ga ɗaukacin al'umma masu hannu da shuni domin su riƙa tallafa ma al'umma?
Allah taimaka kamar irin da Allah ba mu irin shi. Sannan abin da ya kai rayuwar mu. Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya taimaka, Allah ya sa mu kamar shi ko guda uku nan cikin Najeriya, nan cikin garin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.